Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاء ga watan ɗaya, watan al-Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 29 ga watan bakwai a Gregorian kalanda 2024. Wannan shine kasa ɗinmu na 69 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin La ilaha illallah ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha wa fada'iluha, littafin fadilatu Sheikh Muhammad ibn Sa'id ibn Raslan hafizahullahu ta'ala. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin annaqidul ashir, abinda ke warware kalmar shahada na 10, wanda shine malam ya masa unwani da al-i'radu an dinillah, wato kau da kai da fatali da watsi da wurgi da jifa da wance kalar da addinin Allah. Malam ya ce mutum ya zama la ya ta'allamuhu, baya koyan ilimin addini, wala ya'malu bihi, kuma baya aiki da shi, sannan kuma bai damu da karanta shi ba. Wanda har mun zo a bayani dangane da al-istihza'u bid-din, wato yin izgilanci wa addinin musulunci da kuma yin wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba, ba su dace ba. Akwai alƙawarin da na yi mana satin da ya gabata na cewa daga cikin nau'in izgilancin da ake wa addinin musulunci shine a irin izgilancin da kuma kafircin da mawaƙa na da da na yanzu suke ainihin wato aikatawa. Muka yi alƙawarin cewa za mu reriyo aƙalla mawaƙa guda 10 na da, da mawaƙa abin nan guda 5 na da, da mawaƙa guda 10 na yanzu, mu ji irin shegantakar da suke aikatawa wa Allah da addini, wanda waɗannan abubuwan wasu nau'i ne na kafirci, wanda shi ne a kashi na farko, kafircewa Allah da mawaƙa suke yi cikin waƙoƙinsu. Na biyu shine yaɗa ɓarna da fasikanci da batsa, wanda shi ne kashi na biyu da ainihin wato mawaƙa suke yi a cikin waƙoƙinsu a daga da zuwa yanzu. Nau'i na uku shine koyar da abubuwa na saɓo da kuma koyar da abubuwa na asha da Allah wadare a cikin jama'a, ta hanyar a sakawa yara ƙanana sha'awar waɗannan abubuwa da saka musu a jin daɗin waɗannan al'amura ɗin duka. To, mun yi alkawari, amma ba zai yiwu mu cika alkawarin ba a yau, sakamakon saboda na fara bincike akan wannan matsalar sai na ga matsalar tana da faɗi. Tana da faɗi. Sai na ga wato in dai za mu yi magana akan wannan abun, to abin da ya kamata shi ne mu mai da abin lakca gaba ɗaya. Wallahi kwamanda, maganganu ne masu tada hankali malam, masu tada hankali. Da na fara binciken waƙoƙin mutanen da, musamman a ɓangaren mu na munan ɓangaren Hausa Fulani, sai na ga alƙawarin da nema na cewa za mu rero mutum 5 ko 10, abin ya fi ƙarfin haka. Aƙalla akwai mawaƙa mutum 30 wanda suke da irin wannan nau'in ɓarna a cikin waƙoƙinsu. Idan ka dawo yanzu irin mawaƙan Hausa Mawaƙan Hausa fim, mawaƙan siyasa, mawaƙan kaza, mawaƙan kaza. Wato za ka samu abubuwa da yawa waɗanda ba za su ƙirgu ba kuma ba za su ƙididdigu ba na abin da suke faɗa wanda ba daidai ba ne ba. Na bibiye su kuma ina bibiyar su saboda in san haƙiƙanin menene suke yaɗawa. Abin da zai baka takaici da baƙin ciki shine wasu suna yin wannan abin wai da manufar suna yaɗa tarbiyya ne a cikin al'umma. Abin da zai baka haushi kenan, ya baka takaici, saboda ko dai ba san meye ma'anar tarbiyya ba yasa suke faɗin haka. A'a, tsabar jahilci ne da rahin sanin addini yasa suke faɗin haka. Wallahi sai ka rasa me dalili. Ba yadda za a yi mutumin da zai zo yana faɗin maganganun batsa da maganganun shirka ya ce wai shi ma'anarsa aikin da yake yi shine yaɗa a tarbiyya a cikin mutane. Ba yadda za a yi haka ta kasance. To amma haka suke faɗa, abin zai baka mamaki. Allah ya shiryar da mu. Da haka sai naga ya dace mu ƙara faɗaɗa wannan bincike. Idan muka tattara shi sannan sai mu sanar da rana da za mu yi ta a matsayin muhadara, a matsayin lacca, saboda ya zama iya filin kawai iya wannan muka bawa wannan filin. Allah ya shiryar da mu. Don haka za mu tashi can sama ne he mu gangaro ƙasa gaba ɗaya, inda yake cewa fa'alal muslimi an yahdhara min dhalika wa an yakhafahu fa innahu kathirul wuqu'i jiddan. An ga gurin? An ga gurin? Shafi na 77, can sama, ƙasan wannan aya, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ƙasansa. Yawwa. Da haka malam ya ce fa alal muslimi, wajibi ne akan musulmi an ya hadara min zalika, da yayi taka tsantsan da aikata ɗaya daga cikin abubuwan da za su warware masa kalmar shahada, wa an ya khafahu, kuma ya ji tsoron aikata shi, fa innahu kathirul wuqu'i jiddan, domin waɗannan al'amura suna yawan faruwa ainihin wato cikin jama'a. Wa wara'a hadhihi an-nawaqid al-asharati nawaqidun ukhra, a bayan waɗannan wato abubuwan da suke warware kalmar shahada guda 10, nawaqidun ukharu, akwai kuma wasu abubuwa da suke warware kalmar shahada daban. Na fata an fahimta. A tanqusu la ilaha illallah, ita tana rage girma da mutunci da kima da martabar wannan kalma ta la ilaha illallah ne, ba wai tana warware ta gaba ɗaya daga zuciyar mutum ba. An gane maganar da kyau ko? A wa tanqulu anil milla, kuma tana cire mutum daga milla. Walan yakhfa an nazirin, babu kuma baya buya kuma ga duk mai nazari, mai ainihin wato sanin ya kamata, insha Allahu, in Allah ya yarda, annaha min al-nawaqid al-asharati as-sabiqati bisababin, cewa waɗannan ɗin su ma suna daga cikin abubuwan da suke warware kalmar shahada guda wanda suka riga suka gabata da wasu sababi. Wa na'udhu billahi ta'ala min az-zaigi wad-dalali. Malam ya ce muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato bata kawar da mu daga ainihin wato bata da lalacewa da kaucewa tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine min az-zaigi, daga zaga yazighu zaighan, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, wato karkacewa da bauɗewa da kaucewa tafarki, wa dalali da kuma bata. Malam ya ce wa min jaddati ahli sunna, yana daga cikin ƙoƙari da kuma dacewa da jajircewar ahli sunna, annahum la yunazziluna al-ahkam al-amma ala al-mu'ayyanina illa bitawaffir ash-shuruɗi. Ba sa sauke hukunce-hukunce gamammu akan wasu mutane su ayyana su cewa na kafiri ne, kowa na mulhidi ne, kowa na munafiki ne, kowa na kaza ne, kowa ne kaza ne, ba sa yi.
Illa bi tawaffuri shuruti, sai idan sharuɗa sun cika cuf akan mutum idan ya kafirta. Ma'ana daga cikin ƙoƙarin Ahlus sunna, ko da mutum ya aikata abin da yake kafirci ne, to ba sa gaggawar ɗaukar kalmar kafirci su an taya mishi. Ina fata an gane. Sai idan sharuɗan kasancewarsa kafiri sun cika, sharuɗan kasancewarsa mulhidi sun cika, sharuɗan kasancewarsa munafiki sun cika, to sannan sai su tabbatar da kafirci ko mulhidanci ko munafurci ga mutum. Amma haka kawai dan kayi wani abu su ce wane ya kafirta, Ahlus sunna ba sa haka. Sai dai sukan yi bayani cewa kaza kafirci ne, aikata kaza kafirci ne. Ina fata an gane. To in kuma ka aikata, sai sun bi wasu sharuɗa dan su tabbatar da ka kafirta ko baka kafirta ba. Wannan shine bambancin mu da ƴan Boko Haram. Ina fata an fahimta. Bambancin mu da Khawarijawa. Ba ana ante kalmar kafirci ne ga mutum daga zarar da mujarradin aikata kafirci ba. Wani yakan aikata bisa jahilci. Shikenan duk abin da kai wanda bisa jahilci sai a kama ka da shi. Sai an maka tambihi, an ilmantar da kai, in ka aikata da ilimin ka sai ya zamanto ka kafircewa Allah. Wani ya ana aikata bisa ta'awili, fassara ce ya ɗauka ta wasu malamai wanda wala Allah ba akan daidai suke ba, sai ya ɗauka haka abin yake, sai yana aikatawa ko sai ya furta, sai aka mar tambihi sai ya gane, ba za ka kafirta wannan ba. Wani yana aikatawa bisa ainihin wato a rahin sani da rahin fahimta, bai fahimci abin ba ne. Wani ya fahimta amma fahimtar da ya gurguwa ce, wani kuma bai ma fahimci abin ba. To duk wanda ya aikata kafirci ko ya furta kalmar kafirci ko ya aiwatar da wani abu, to ba a antaya masa kalmar sai an mata tambihi kuma ya an fahimci ya gane, amma ya ci gaba da dogewa akan wannan kafirci. Ina fata an gane. To shine malam yake cewa yana daga cikin ƙoƙarin Ahlus sunna, sukan yi ƙoƙari wajen tantance da kuma bambance wannan. Wa Ahlus sunnati, malam ya ce Ahlus sunna ashaddun nasi menene tawaqqiyan min takfirin bighairi burhanin min Allah wa hujjatin. Wato suna sun fi kowa, guji wannan da kyau, Ahlus sunna sun fi kowa tawaqqiyan, wato taka tsantsan, na fata an fahimta, min takfirin bighairi burhanin min Allah, dangane da saurin kafirta mutane ba tare da hujja daga gurin Allah ba. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ko? Ahlus sunna a duk ƙungiyoyin da suke danganta kansu da musulunci, wanda suke cewa ƙungiyoyin musulmi ne su, Shi'a, ɗariƙu, na fata an fahimta, Ƙadiriya, wato Tijjaniya, da Ƙashabandiya, Shadiliya, Shi'a Ithna Ashariya, Al'imamiyya, Shi'a Zaidiyya, Shi'a wacece wacece, Ja'afariya, na fata an fahimta, Mu'tazila, Khawarija, Ƙadariya da shauransu, waɗanda suna cewa su ma ƙungiyoyi ne na musulunci, Asha'ira da sauransu, Khawarija da shauransu. To waɗannan ƙungiyoyi duka da na lissafa ƙungiyoyi ne waɗanda suke danganta kansu cewa su musulmi ne. Amma kar ku manta, wallahi tallahi ina mai rantsuwa muku da Allah, kuma babu fafara akan wannan rantsuwar, duk waɗannan ƙungiyoyin Ahlus sunna ne kaɗai suke kan haƙiƙanin gaskiyar abin da Allah ya turo Annabi Muhammadu akan shi. Sauran akwai hayaniya da bankaura a ciki, balma akwai abubuwan da suke fitar da mutum a musulunci a cikin aƙidunsu, mafi yawancinsu, in baka ce ma duka ba. To sannan bugu da ƙari, in ji 'yan ƙwallo, su ne kuma Ahlus sunnan, su ne duk cikin ƙungiyoyin nan su ne waɗanda suka fi kowa taka tsantsan da cewa idan ka aikata kaza su ayyana ka su ce ka zama kafiri. Shi'a da kuke ganin ta, duk da kafircin da ke cikin da yawa daga cikinsu, Sun fi kowa gaggawar kafirta mutane. Ka je ka karanta littafinsu. Yanzu nan za su antaya ma kafirci. To ai ta inda za ku gane su ahli sunna sun fi kowace ƙungiya sauƙin an taya kafirci ga mutane. Da Allah, da ahli sunna da 'yan shi'a, suwa suka kafirta sahabbai? 'Yan shi'a suka kafirta sahabbai. Yanzu mutumin da ya kafirta sahabban Annabi Muhammadu, to kuma kai asuwa kare da gudun layya, tuni zai kafirta ka ya wuce ya sha ruwa, ya sha Coca Cola kawai ya gaba. Tuni zai kafirta ka ya yi gaba abinsa. To daga nan zaka gane lallai ahlus sunna su suka jefa suka taɓe wajen kaucewa gaggawar kafirta bayin Allah. Amma wanda zai kalli Abubakar ya ce mar kafiri, ya kalli Umar ya ce masa kafiri, ya kalli Nana Aisha ya ce mata kafira, har ma yana kwatanta ta da jaka. Haka fa suke kiranta fa. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khudhu nisfa inda ilmi ilmi khudhu nisfa ilmukum ko ilmikum inda hadhihi al-humaira. Ku riki rabin ilimin ku a gurin wannan jar yarinya. Yana nufin Nana Aisha, yuridu Aisha. To wannan hadisin in ka ji yan shi'a fasara da suka yi masa, abin sa ya tayar ma da hankali. Kun san kalmar humaira a larabci tana da fassara guda biyu. Humaira tasgiri ne na hamira, wato jar mace. Ina fata an fahimta. Sannan kuma humaira wato tasgiri ne na hamir ko hamiratu ko wani abu makamancin haka, wato yar karamar jaka. A larabci tana da ma'ana guda biyu, domin akwai kalmomi a larabci wanda suna ɗaukar ma'ana mai kyau kuma suna ɗaukar mummunar ma'ana. Da haka in ka zo in kai magana sai ka bambance wanne kake nufi. In ba haka ba, mai gaggawar an taya maka mummunan abu sai ya ce ka an taya abu mummuna. To shi annabi yana nufin wato jar yarinyar nan, farar yarinyar nan, ita ce na Aisha. Su kuma da suka zo sai suka fassara Humaira din da mummunar ma'anar da take ɗauke da shi, shine karamar jaka. To abinda zaka fahimta, zaka tambaya anan, shin annabi zai danganta rabin ilimi zuwa ga wacce take da siffar jaka? Ba zai yiwu ba. To amma da ke mugaye ne, sai suka juya magana sai ta koma wannan ma'ana. Kamar kalmar ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna. Kalmar ra'ina tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'anan farko shine saurara mana, ɗan dakata, ɗan tsaya, bari mu haddace wannan sai a ƙara mana. Ma'ana ta biyu kuma tana nufin ra'ina wawan cikinmu, shashashen cikinmu. To sahabbai idan annabi yana musu karatu, in za su ce ɗan tsaya, sai su ce ra'ina, ɗan saurara. Su suna nufin kyakkyawar ma'ana na me? Na kalmar. Yahudawa da suka je sai suka koma suna ta tuntsura dariya. Da aka tambaye su meye, suka ce ai gashi nan mun faɗa muku. Mutumin nasu ma da yazo yana karantar da su zaginsa suke yi, kun ji kalmar da suke gaya mishi. Shine marmaza sai wahayi ya sauka. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Ya ku masu imani, la taqulu ra'ina, daga yau in an zo ana muku karatu, annabi yana muku karatu, kar ku dinga cewa ra'ina, saurara mana. Ku ma'ana mai kyau kuke nufi da kalmar. Yahudawa kuma sun ɗauki mummunar ma'anar suna bata, don haka suna fassara ku da cewa kuna zagin manzon Allah. Ina fata kuna fahimtar magana. Wa qulun zurna, Allah sai ba su kalmar da ba ta da ma'ana guda biyu, iya ma'anarta mai kyau ne, shine unzurna.
Saurara, ya isa haka, a dan bari haka, bari mu je mu haddace tukunna sai a ƙara mana. Sai Allah ya ce walil kafirina azabun alim. Ko azabun muhin ne, wanne ne ɗaya? Eh? Azabun alim ne ko? Yawwa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga suwaye? Da kafirai, wanda idan kun faɗi ma'ana mai kyau su kuma sai su fassara da ma'ana mai menene? Mai muni. Kaman kalmar a ragiba ko yarghabu tana da ma'ana guda biyu. Kalmar yarghabu tana nufin kyamar abu, tana kuma nufin menene? Kwaɗayin abu. Allah ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Wa man yarghabu an millati Ibrahim, ba wanda zai kyamaci, kaga a nan kalmar yarghabu ta zo da ma'anar menene? Kyama. Ba wanda zai kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim illa man safiha nafsahu, sai wanda ya wautar da kanshi. Duk wanda kaga baya son aqidar musulunci, baya son musulmi, baya son tafarkin annabi da Annabi Ibrahim, Allah ya ce wannan wawa ne. Ina fata an fahimci magana. Kamar hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wa man raghiba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyamata sunnata. To amma idan ragiba ta yi ta'addi da min ba da an ba, to nan kuma tana nufin kwaɗayin abu da sansa da ƙaunar shi. Wa zai ba mu misali? Eh? Wa zai ba mu misali? Kalmar ragiba ko yargabu da ta zo ko a ƙur'ani ko a hadisi amma ta yi ta'addi da min ko wani harafi daga cikin haruffa ba an ba. Na'am? Na'am? Wa alaikum salam. Na'am? Ban ji ba. Wa ila rabbika farghab. Jazakallahu khairan, duk da ma'anan bata fito sosai ba amma kai ƙoƙari. Wa ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, farghab, kai kwadayin haka ko? Kai kwadayi zuwa ga Ubangijinka. Kaga a nan ba ana nufin ka guji Ubangijinka ba ne, ka kyamaci Ubangijinka ba ne, ana nufin ka kwadaici rahamar Ubangijinka. Akwai wanda zai karo mana? Eh? To ala ramomin nan dai ina ga yau kun sha kunu. Ya muku yawa. To sai ku je ku dubo, an ba ku asame. Ni dai na kawo muku wanda ta nuna kyama, ko kuma sai ku kawo wanda ta nuna ƙauna da so. Eh? Allah ya shiryar da mu. To saboda haka a ƙarƙashin wannan, duk lokacin da a ka tsaya kai nazari da kyau, za a ga cewa Ahlus sunna sun fi kowace ƙungiya ƙoƙarin kaucewa kafirta mutane da fasikantar da su da munafurtar da su sama da kowace ƙungiya a duniya. To amma abin da yanzu idan ka je zaka samu wasu ƙungiyoyi suna ta yi kenan, sai ga kuma abin bai abin nan ba. Amma duk da haka, duk da wannan siffar da muke da ita wanda malamai suka danganta Ahlus sunna da ita, to za a ga kan cewa kuma abin ba haka yake ba a gurin waɗanda suke ba Ahlus sunna ba. To shine yake cewa wa kaifa la yakununa kadhalika, ta ya za a yi Ahlus sunna ba za su zamanto mafiya taka tsantsan da kafirta mutane ba, wa hum a'zamun nasu hirsan ala ta'atillahi ta'ala, domin sun fi kowa kwaɗayin abu Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'atir rasul, kuma sun fi kowa kwaɗayin aiwa manzon Allah menene da'a. Haka ne ko ba haka ba?
Wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Mu ne zaka ga kullum cewa muke abu Allah, mu ne zaka ga kullum cewa muke abu manzan Allah. Amma duk waɗanda ba Ahlus sunna ba zaka ga shehunan su suke cewa abi, ko ba haka ba ne? Suna bawa shehunan su matsayin da yafi na Allah da manzan Allah. To kaga a ƙarƙashin wannan suwaye suka fi kwaɗayin mutane su gama lafiya? Ahlus sunna, dan su suka fi kowa san abuwa abu Allah subhanahu wata'ala. Amma sauran ƙungiyoyi idan ka ji za ka ga duk hidimar su ta addini mafi yawancin su suna wa shehunan su ne da manyan su biyayya da hidimar cewa a bi su, ba za ka ga sun dage akan abu Allah ba. Yanzu ka ɗauki misali da malaman sunna da malaman da ba na sunna ba, suwa suka fi damuwa da karantar da jama'a? Malaman sunna. Kuma suwaye idan suka zo suna karantar da kai za su kaga cewa ba wai suna karantar da kai su ka musu biyayya ko kuma a'a ka musu da'a ba, a'a buƙatar su shine su gyara alaƙarka da Ubangijinka. Malaman sunna su suke da wannan siffar wallahi, kullun ƙoƙarin su kenan. Da haka zaka ga in ka zo ka durƙusa musu zaka ga hesa hesa ce bid'a ne, annabi ya hana. Haka ne ko ba haka ba? In ka zo kana ƙoƙarin ba za ka ba su hannu ku gaisa ba, kana nan riƙe heri miƙo ma hannu. In ka nemi ka sunkuya ƙasa sai ya ɗago ka. Haka ne ko ba haka ba? Di ya nuna maka shi fa ba kowa ba ne, bai kai kamar wannan da'ar ba. Amma su idan ka ma miƙa masa hannu sai ya ce kai mara kunya ne, baka da kunya, yanzu ni ɗin shehi zaka miƙa wa hannu. Kaga wa yake koya ma ka bi shi? Shi kuma wannan da yake hana ka durƙusawa, yake hana ka yi mar haka, wa yake nuna ma ka bi? Allah. Su su ce idan suka yi alwala sauran ruwan a ɗiba a sha, a shafa a kaya, a shafa a wuya, a shafa a kaza. Mu ko mu ce idan kana neman wannan ka roki Allah ya baka lafiya kawai. Da su da su su waye suka fi danganta wani zuwa ga Allah? Ahlus sunna. To duk da irin wannan zaka dinga bambance wane ne ba wane ne ba. Madalla in sun faɗi, mu mun ce in ka faɗi kar ka kira sunan kowa sai sunan waye. Su kuma sun ce in ka faɗi ka kira sunan shehinsu. Waye fi danganta ka da Allah? Waye fi danganta ka da wasu ƙarti? Ahlus sunna. So ko da baka da ilimi na addini, daga nan zaka gane su waye na haƙiƙa, su wane ne ba ƴan haƙiƙa su kuma. Ka san kalma ce guda biyu mai ma'ana biyu. Eh, su waye na haƙiƙa, su waye ƴan haƙiƙa. An san na haƙiƙa ai ko Ahlus sunna wanda suke kan tafarkin bin Allah da Annabi. Ƴan haƙiƙa kuma su ne masu bin Allah bashin ibada. Masu cewa sun ƙura ibadar ma. Yawa suna bin bashi. Yayi sallar shekara 7, don haka shi nan da shekara 7 ba zai sake sallah ba. Sai wannan ta kare, yayi reserve, ya ajiye reserve. Allah ya sauwaƙe. To Allah ya shirye da mu. Don haka malam yake cewa ta ya za a yi Ahlus sunna ba za su zama suna nesa? Ah, to shikenan, tunda su suka fi kowa san mutane su gamu da Allah lafiya, aiko su ne waɗanda suka fi taka tsantsan da kafirta mutane. Haka ne ko ba haka ba? Domin mai saurin kafirta mutane ƙoƙarin raba mutane yake dawa da Allah. Wanda baya saurin kafirta mutane shi kuma ƙoƙarin gyara alaƙar mutane yake dawa. Wannan shine. To daga nan zaka gane bambancin zare da abawa. Wa an Ibn Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ayyuma imri'in qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma in kana kama qala wa illa raja'at alaihi. Al-Bukhari wa Muslim. Hadisi daga Abdullahi dan Umar dan ya daure wannan magana tasa. Yace ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ayyuma imri'in, Ayyu mamri'in, duk mutumin da qala li akhihi, ya ce wa dan uwansa ya kafir, ya kai kafiri, kai kafirin banza, faqad ba'a biha ahaduhuma, to ɗaya daga cikin su dai zai dawo da wannan kalmar. Malamai suka ce kalmar za ta tafi ta je kan wanda ka faɗawa. Idan ta laluba ta laluba ta ga ya cancanta da wannan kalmar, sai ta sauka a kan shi. In ku ta laluba ta laluba ta laluba ta ga bai cancanci wannan kalmar ba, sai ta dawo kanwa, kan wanda ya faɗe ta. To kai hauka kake yi zaka dinga kafirta mutane tunda ka san haka abin yake? Ina fata kuna fahimtar magana. Kalmar da in ka faɗe ta, in ta je ta zagaya ta ga wanda aka faɗawa bai cancance ta ba, za ta dawo kan wanda ya faɗa. Hauka kake za ka yi ta ɗibanta kana watsawa jama'a? Ka sani ko akan wanda kake watsawan za ta iya dawowa kanka. To wannan yana daga cikin abin da ya sa Ahlus sunna suke takatsantsan da kafirtawa mutane, saboda sun san idan kalmar ta tafi ta ga bata cancanta da sauran ba, to za ta dawo. To kaga wanda duk ya san haka ai zai yi takatsantsan ai ko. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza qala ar-rajulu li akhihi ya kafir faqad ba'a bihi ahaduhuma. Shi kuma wannan ruwaya daga Abu Huraira ne. Abu Huraira Allah ya hada mu da shi a aljanna. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan ɗayan ku ya ce wa ɗayan su ko ɗayan ku ya ce wa ɗaya daga cikin ku ya kafir, ya kai kafiri, ya gaya wa abokin shi ko ɗan uwan shi, ya ce faqad ba'a bihi ahaduhuma, ɗaya daga cikin su dai ya dawo da wannan. Ita kalmar ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Shine ka'idar da annabi ya saka, ka'idar da Allah ya sa. In dai ta fita to lallai sai ta tabbata akan ɗaya. Idan wanda ka faɗawa ya cancanta to shikenan, in ba ta cancanta ba ya dawo kanka. To a ƙarƙashin wannan kaga kenan ba kowanne wanda ka fahimci ya aikata kafirci ko ya kafirta ne zaka ce masa kafiri ba. Sai ka bi hanyoyi, ka shiga lungun can, ka yi bar bayani, wane ka san abin da ma'anar wannan abin da ka faɗa kuwa? Ka san ma'anar wannan abin da ka aikata kuwa? Ka bi duk wasu hanyoyi. Idan ka tabbatar cewa fa babu wata hanya da ta rage, to sannan sai ka tabbatar. Yasa kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko mutum ne yayi zina ko mace ta yi zina, sai kuga Annabi baya saurin yanke hukunci akan ta. Ga wannan matar da ta zo ta yi zina, ta zo da kanta ta zo ta gaya manzon Allah cewa ta yi zina. Annabi ya ce a je a duba an ya bata da taɓin hankali kuwa. Yana so ya mata uzuri, yana nema mata uzuri ya zama ta samu ta kuɓuta. Aka je aka bincika aka samu lafiyar ta garau. Aka dawo da manzan Allah ita, manzan Allah ya ce to ai tana da juna biyu. Ita idan ta yi laifin zina ɗan cikin ta fa, shi kuma me laifinsa? Aka je aka ce to ya za a yi, ya ce a je a bari he ta haihu sannan sai a dawo da ita. Ta je ta yi wata 9 tana jira, ta haife ɗan, ta ɗauko ɗan ta kawo gurin Annabi ta ce na zo dai har yanzu dai a yanke mun hukunci. Manzo Allah ya ce to in an kashe kiwa zai shayar da shi, ki je ki yaye yaron, idan kika yaye shi ya fara cin abinci zai iya rayuwa ko ba ki, sai ki dawo. Duk Annabi yana so ya bata uzuri. Marawaita suka ce ko malamai suka ce da a wannan yanayin ta zo ta ce wa manzo Allah ni fa kuskure ne wannan abin fa ban aikata ba. Manzo Allah ya ce je ki abinki, Allah ya yafe mana. Abinda Annabi yake so ta faɗa kenan, amma ta ki faɗa. Me dalili? Saboda tsabar imani, ta san ta saba wa Allah, to ba kwana ba kauce kauce, kawai a tsayar mata da haddi. Yayin da kai kuma in ka san kayi fa, amma ana ta wasan ɓoye ɓoye da kai, ka ki ka yadda kayi, ko ba haka ba ne? Ai ta musu da kai, kai kana ganin in ka zille a nan a duniya baka yi ba, ka ɗauka a lahira ka zille. Na rantsi da Allah baka zille ba.
Inna rabbaka labil mirsadi, yana can yana jiranka. Dan haka ta nuna masa kan cewa ta yi, aka yi ta bata uzuri. Ƙarshe dai baiwar Allah nan sai ga ta tazo ta da yaron nan da gurasa a bakinsa yana ci. Ta ce ya Rasulallahi, ga yaro yana cin gurasa, ko da a ce na mutu zai rayu insha Allah. Manzo Allah ya ce, marawaici ya ce fa shudda fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam fa shudda alaiha thiyabaha. Annabi ya ce to aje a tona rami. Aka tona rami aka binne ta, aka jefe ta tas har ta mutu. Bayan da ta rasu aka tono ta, aka je aka yi mata wanka, aka yi mata likkafani, aka zo aka ajiye ta. Annabi ya zo ya shiga zai mata sallah. Sai na Umar ya zo ya tare manza Allah, ya ce a tusalli alaiha wa hiya zaniya? Za ka yi mata sallah bayan ka san ta yi zina da haddin zinan mata? Allahu alaihi wasallama ya ce laqad tabat, da za a raba wannan tuban nata akan mutum 70 daga cikin mutanen Madina. Wai ne kan mutanen Madina a zamanin Annabi su waye ne? Sahabbai ne. To kaji, ya ce da za a raba wannan tuban nata akan mutum 70 mutanen Madina, da ya ihe su shiga aljanna. Manzo Allah ya ce baka ga imaninta da ƙoran Allahnta ba, ta zo da kanta tace ta yi laifi a tsaye mata da haddi. Kai ƙaramin mai imani ne ya san kashe shi za a yi kuma ya kai kanshi. Yadda mutane suke son rayuwar nan mana, ko ba haka ba ne jama'a? Wani yana nan iya lissafi kaɗai sai ya kai dare yana yi, mota 5, gidaje 20, ko ba haka ba ne? Yana ta lissafo abin rayuwa, bai san cewa duniya ta kusa kare mar ba. Kai ya kai dare yana ta lissafe lissafe. Wasu fa aka samu fa jama'a musu suke akan lissafin kuɗi, kuɗin nan ba su da shi. Kawai kawo shi aka yi ana tattaunawa. Suka ɓarke da musu har suka fara da kuwa, ba kwandala aljihun kowa. Shi wannan yana cewa biliyan kaza ne, wannan yana cewa Allah ƙarya kake, biliyan kaza ne. Dukkan su babu naira 500 a aljihunsa. Har musu ya ɓarke har suka kaure da faɗa. Tsabar talauci da abin nan da san rayuwa malam. Eh? To yadda suke san rayuwar nan, mutum ya aikata abin da ya san in ya je ya kai kansa kashe shi za a yi, kuma ya yarda ya kai kansa. Ai kai ka san wannan yana da imani, haka ne ko ba haka ba? To shi yasa musulunci yana ƙoƙarin nema mutane mafita ne, ba dulmiya su yake ƙoƙarin sanyi ba. Yana ƙoƙarin nema musu rahamar Ubangiji ne da gafararsa, ba ƙoƙari yake ya danna su a ciki ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki yayi ta faɗa mana hanyoyin da za mu samu tsira. Aljanna sai ya faɗi dalilin da zai sa a samu aljannar. A cikin suratu Maryam ya ce tilkal jannatu allati nurisu min ibadina, sai ya ce man kana maza taqiya. Tilkal jannatu, waccar aljanna da muke muku bayani, nurisu min ibadina, muna gadarwa wanda suke cikin bayinmu. Su wanne iri? Allah ya ce man kana taqiya, mai tsoron Allah shi muke bawa aljanna. Yanzu Allah ya baka liket ne, ka ji tsoron Allah sai ka sami mai aljanna. Yace innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, suratul mulk, lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib, Allah ya ce lalle waɗannan wanda suke jin tsoron ubangijinsu a halin ba wanda yake ganin su. Allah sun san yana ganin su, amma duk duniya ba wanda ya gan su. Dan lokacin da zaka yi aikin barna sai ka buya, sai ka tabbatar ba idon kunya, ba wanda zai ganka ya ce habawa ne, ba kaza ba kaza. Amma tare da hakan kana cikin wannan yanayi, amma ka ji tsoron Allah ka bari.
Allah ya ce irin waɗannan mutanen, innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, sai Allah ya ce lahum maghfiratu, suna da wata kalar gafara ta musamman, wa ajrun kabir, suna da wani lada mai girma. Me Allah yake nuna mana? In muna neman lada mai girma, muna neman gafara, to mu ji tsoron Allah a gaibi. Haka ne ko ba haka ba? To shi musulunci kullum mafita, sai ya faɗi matsala, sai ya faɗi menene mafitarta. Ruwan sama kuka rasa, gari ya rikice, al'amura sun tuɗe, sai Allah ya ce faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Sai ya ce to gashi kuma in kun yi haka, yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yace malakum la tarjuna lillahi wa qara. Da gari ya rikice sai Allah ya ce ku ta istighfari. In kuna istighfari to Allah madaukakin sarki zai muku menene? Zai lulluɓe ku da rahama, zai kawo muku ɗauki, zai ɗauke muku duk bala'in da kuke ciki, zai yaye muku damuwar ku gabaki ɗaya. Istaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Ku nemi gafara Ubangijinku, Allah zai muku gafara. Abu na farko da za a yi muku in kuka yi istighfari. Sannan yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sauke muku mamakon ruwan sama. Sannan wa yumdidukum bi amwalin, Allah madaukakin sarki zai shimfido muku dukiya. Istighfari yana kawo kuɗi jama'a, yana kawo dukiya, yana sa kasuwanci ya bunƙasa, yana ɗauke talauci. Duk abin da ka shiga a rayuwar nan ka rungumi istighfari ka haye. Annabi ne ya faɗa, Allah ya faɗa masa a cikin Alƙur'ani. Wa yumdidukum bi amwalin, zai shimfiɗo muku dukiya. Abu na huɗu, wa banina, zai shimfiɗo muku ƴaƴa. Akwai wani bawan Allah wanda daga cikin magabata, shekararsa 70 da wani abu ba shi da ɗa ko ƙwaya ɗaya. Amma da ya rungumi istighfari kafin ya mutu, shekara 70 fa, kafin ya mutu sanda Allah ya bashi ƴaƴa guda 5. Yace tunda Allah ya ce wa banina in ci gaba da istighfari zan samu ƴaƴa, ni na rantsi da Allah in na yi Allah zai ba. Yace bai ankara da wannan ayar ba sai yanzu, dan haka bai makara ba. Yayi ta istighfari malam. Ta ɗaya ta ɗauki ciki, ta biyu ma ta ɗauka, ta uku wannan ya aka samu ‘ya'ya biyu, wannan ma biyu, wancan ɗaya, sai ga biyar lokaci ɗaya. Ina fata an fahimci magana. Shine wa yumdidukum bi amwalin wa banina, sai ce wa yaj'al lakum jannatin, shine abu na biyar. Allah zai hore muku lambuna. Kuna da lambu da kayan amfani da komai, sai ga ya bunƙasa lokaci guda. Wa yaj'al lakum anhara, kuma zai sa muku ƙoramu. Ya zama duk abin da ka je ka shuka a ƙorama, masu noman rani, masu kaza, duk za ku samu. Yasa Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim, sai ya ce me? Wa ma kana Allahu yu'adhibuhum wa hum yastaghfiruna. Allah bai kasance mai azabtar da su ba alhalin kai Annabi Muhammadu kana cikin su. Saboda haka kasancewar annabi cikin al'umma to rahama ce. Wannan dalilin yasa har ya koma ga Allah, Allah bai wa mutane azaba ba. Dan alƙawari Allah yayi, ya ce in dai kana cikin su to ba zan musu azaba ba. In kuma baka cikin su to suna da alternative. Shine menene? Wa hum yastaghfiruna. In suna istighfari ko ka bar su, zan zaunar da su lafiya, ba zan azabtar da su ba. To ka ji sirrin da haka sai kai ta istighfari. Sai ka ɗauki sayyidul istighfar, dan in zaka yi istighfari ka yi kowanne, amma akwai wanda annabi ya ce shugaban istighfari ne gaba ɗaya, sai ka ɗauke shi kawai kai ta yi. Wanne ne sayyidul istighfar? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani Wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan annabi ya ce idan kai da safe sai ka mutu kafin rana ta faɗi, kai dan aljanna ne, inji annabi Muhammadu. Idan kuma kai da daddare kafin ka farka sai ka mutu, kai dan aljanna ne. Ba akwai wani arziki a duniya da ya wuce aljanna ne, duniya da lahira? Babu. Da haka idan kana yi ka samu kuɗi, ka samu wadata, al'amuranka su miƙe, rabanka ya zo a hannun wanda Allah ya matso ya kawo ma. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi sai Allah ya matso mutum sai ya baka, wallahi tallahi. E ta neman ka, ina kake wani? Sai ina guri kaza, ce to zo. Wa shahida shahidu min ahli haqu, masha Allah. Abu Ibrahim ya ce wa shahida shahidu. Ta wallahi kana ta istighfari sai kaga Allah ya turo ma wani ya zo ya baka, wallahi. Dolan sama ya zo ya baka. Saboda ka riƙe Allah. Amma kai kenan jin haushin mutane, kai kenan bakin ciki, kai kenan kaza, ka ki ka koma ga Allah. Yanzu duk kukan nan da ake fa akwai wanda wallahi ba sa kuka, dariya suke, ko babu? Ba za ka tambaye meye sirrin ba? Duk kukan nan da ake akwai wanda dariya suke yi. Duk yanda ake cikin nan akwai waɗanda sun fita fa, Allah ya fitar da su. To wai ne waye ne ya fitar da su ne kam? Allah shi ya fitar da su, ba wani ba ne. To sai ka koma kai ma gurinsa, sai ka dubi meye ne idan kai zaka fita. To daga ciki akwai menene? Istighfari. Ita istighfari. Shi yasa hadisi ya tabbata wanda da hizar rufe. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗa mana a hadisi ingantacce wanda al-Imam Ahmad ya rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Idan Allah ya ma arzikin abu huɗu, to duk abin da ya kubuce mana duniya kar ya dame ka. Wallahi ku kasa kunne ku ji waɗannan abubuwan guda huɗu, ba abu ne masu wahala ba. Wa innahu la yasirun amma liman yasarahu Allah. Suna da sauƙi amma ga wanda Allah ya sauwaƙewa. Amma idan baka nemi saukin Allah ba, Allah bai maka saukin su ba, wallahi ba za ka iya ba. Sai ka ji su da nauyi da wahala. Abu na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hifzu amana. In kana da amana to duk abin da ka rasa a duniya kar ya dame ka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hifzu amana. In dai kana da amana, ko ta magana, ko ta zance, ko ta kuɗi, ko ta dukiya, kowace irin amana ce kana iya riƙe ta. Annabi ya ce ko me ka rasa kar ya dame ka, baka da matsala wallahi. Domin mai amana Allah baya tozarta shi jama'a. Domin asalin ma al'amanatu fa kalimatun mushtaqatun min al'amni, wal amnu huwa al'amnu wal amanatu. Al'amnu shine zaman lafiya, kwanciyar hankali, nutsuwa. To daga nan aka ciro al'amanatu. To in kana da amana, baka cin amanar mutane. In an danka ma amana kana kiyayewa, ko ta meye. Annabi ya ce duk abin da ka rasa kar ya daga ma hankali. Abu na biyu, annabi ya ce wasu duk hadithin, da kuma gaskiyar zance. Duk lokacin da ka buɗu baki, abin da zai fita a bakinka gaskiya ne, ba ƙarya. In Allah ya ma arzikin wannan, annabi ya ce kar ya dame ka dan ka rasa wani abu a duniya, aikin banza ne wannan arzikin da kake da shi. To ka gama. Yasa wani yake cewa laisa shartan an yakuna rizqu malan. Ba sharadi ba ne a ce wai dukiya ita ce arziki fa, ba sharadi ba ne. Kun qanu'an wahmadillah ta'ala, ka zama mai wadatar zuci ka gode wa Allah. Yace wani lokaci lafiyar jikinka ita ce arzikinka. Yanzu wani mai arzikin yana nan da kuɗi, amma wallahi na malam rahin lafiya ta hana shi sakat. Inda zai yadda ka yadda Ya baka bashi lafiyar jikinka, shi ya baka dukiyar, wallahi zai yadda. Akwai ko babu? Akwai. Yace wani lokaci nutsuwa da kwanciyar hankali da Allah ya ma shine arzikinka. Yace innamal marzuqu man yahda ubala. Mai arziki shine wanda zuciyarsa hankalinsa yake kwanci. Kace kad yakuna rizqu ilman nafi'an. Wani lokaci ilimi mai amfanar da kai da jama'a yakan zama menene? Arziki. Wani lokaci iyalai da makusanta na gari. Yanzu akwai wani bashi da matsala in ba kannansa da yayinsa ba. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Su ne damuwarsa a duniya, sun hana shi zaman lafiya malam. Yau su cinno mar fitina ta can, gobe su ɓallo ta can, jibi ana mitin ana abin nan, gata su yi group suna zagin shi, kuma yana taimakon su, ba wai hana su yi ba, amma wallahi kullun zagin shi suke. Ana samun haka ko ba a samu? To idan Allah ya sa kana da yayu da ƙanne da dangi masu ƙaunar ka, shi ma wannan yana iya zama menene? Arziki. Da haka ya ce kun qanu'an wahmadillah ta'ala. Ka zama mai wadatar zuci kuma ka gode wa Allah da abin da Allah madaukakin sarki ya maka. Ina fata an fahimta. Bari mu karasa hadisin sai mu tsaya. Yace wa sidqu hadisin, abu na biyu gaskiyar zance. Sai ya ce wa husnul khaliqa, kyakkyawar ɗabi'a. Manzo Allah ya ga ya Ummu Salama, ya ce ya Umma Salama, zahaba husnul khuluq bi khairai dunya wal akhirah. Yace ke Ummu Salama, ki sani kyakkyawar ɗabi'a ya tafi da alherin duniya da lahira gaba ɗaya. Domin duk mai kyakkyawan ɗabi'a zaka ga yana zaune da mutane lafiya. Domin kyawawan ɗabi'u haƙuri, kau da kai, a zage ka kai shiru, kyauta, alheri, taimakawa mutane, shiga matsalolin jama'a, baka hayaniya da kowa, baka faɗa da kowa. Wannan shine kyawawan ɗabi'u. Annabi ya ce ala ya Umma Salama, dhahaba husnul khuluq bi khairai dunya wal akhirah. Ummu Salama, saurara ki ji, ɗabi'u masu kyau sun tafi da alherin duniya da lahira. Allah subhanahu wata'ala saboda alherin kyawawan ɗabi'u sanda ya siffanta annabi da su, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim fasatubsiru wa yubsiruna bi ayyikumul maftun. Lalle kai kana kan doran kai ka ce, dan in zaka fassara wannan aya wa innaka, sanda aka yi amfani da inna wanda harfu nasbin ne wat tauki, lalle tabbas kai ya rasulullahi, la'ala la ɗin nan lamul qasam ne, aka rantsi wallahi summa tallahi kana kan kyawawan ɗabi'u. Malamai suka ce in za a fito da fassara wannan ayar ƙarara, kai ka ce kyawawan ɗabi'u su ne abin hawan manzan Allah, akan doron su ke tafiya, kamar su ne dokinsa, shi ne taguwarsa, shi ne raƙumarsa. To malam manzan Allah ya ce idan Allah ya baka wannan, to duk abin da ka rasa a duniya kare dame ka. Sai abu na ƙarshe, wa ifatun fi tu'uma. Annabi ya ce da kuma taka tsantsan wajen yadda zaka ci ka sha, kar ka ci haram. Duk abin da ba naka ba kar ka yadda ka taba. Ka yi ƙoƙari ka nemi naka. Dama mun faɗa arziki ta hanya biyu yake zuwa ko ta hanyar uku. Shine ko dai kai ka je ka nema, ko kuma wani ya ɗauka ya me ya baka, ko kuma a mutu ka gada. Waɗannan hanyoyi guda uku su ne arziki ke zuwa. Duk arzikin da bai zo ma ta nan ba, to ka yi taka tsantsan wajen cinsa. Ko ka je ka nema ka samu ta hanyar da ta dace, ko.
Ko wanda yake da shi ya ɗauka ya baka. Ko a cikin nassoshi da suka nuna idan an yi kyauta an ɗauki kyauta a baka, abu biyu ne suka fito ƙarara wanda aka ce karka karɓa. Banda wannan sauran duk fatawoyi ne na malamai, ba wanda ya fito ƙarara. Shine maharul baghi da hulwanul kahin. Wannan nassi ya nuna ba a cin wannan kyautar. Maharul baghi, kuɗin da aka bawa mace aka yi zina da ita, haramun ne, annabi ya faɗa. Da haka in kana da ya, ka san ƴar iska ce, ka san ƴar rawar TikTok ce, ko ba haka bane? Ka san fasika ce, tana zuwa gurin manyan ƴan siyasa da manyan matsiyata, suna lalata da ita, suna ɗiban kuɗi suna bata. Wai kai kana cewa wai ƴar albarka, a gidan uwarwa ta zama ƴar albarka? Wai hakuri jama'a. Wai ƴar albarka, kai ka ji tsiya dan Allah. Ƙazanta kana kiranta ƴar albarka? Kawai dan tana kawo ma kuɗin masara da gari, shikenan ta zama ƴar albarka? Da haka kuna da ƴa a gidanku, aikinta kenan. Wallahi duk abin da ta kawo gidan ku karɓa kuka ci, Annabi Muhammadu ya ce kun ci haramu. Za ku yi jawabi a gaban Allah. Maharul bagayi. Abu na biyu da ya zo ƙarar haramu, Annabi ya ce wa hulwanul kahin. Abin da boka ya yi bokanci aka biya shi, kai kuma ya ɗiba ya baka, haramun ne ka karɓa. Ina fata an fahimci magana. Matukar ka tabbata boka ne, to kar ka karɓa. In ka karɓa ka ci, ka ci haram. Amma yanzu ta bakin na jikan malam, Allah ya ji kan jikan malam tun kafin ya mutu. Jikan malam ya ce ai haram ma yanzu neman ta ake. Ya ce yanzu da za a turka tirela nan da wazo biyoyi da ‘yan dubu-dubu, ya zo a yi fakin a nan, ana haram, jama'a ku zo ga haram. Ya ce billahi lazi kafin la'asar duk mun wawashe ta. Shi ne wani mai sauraro ya ce malam hadda ka, ya ce to an gama ni ɗin wannan kirki ne. Ya ce kai dai ba ka ga mutum ba. Mutane haram ɗin suke nema. Wala Allah saboda dukan da ake sha ne ko meye ne, wallahu alam. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Annabi ya ce idan ka samu waɗannan abubuwan guda huɗu, ya ce to wallahi tallahi duk abin da ka rasa a duniya kare dame ka. Fala alayka ma fataka min ad-dunya. Allah ka ba mu ikon ɗabi'antuwa da waɗannan. Kalma ta ƙarshe malam ya ce wal hukmu alal muslimi bil kufri bi ghairi haqqin. Yin hukunci akan musulmi a kafirta shi ba tare da dalili ba, akbaru min qatlihi, gara ka kashe shi akan ka kafirta shi. Ka duba wannan magana mai nauyi malam, da ka kafirta musulmi gara ka sa bindiga ka harbe shi, ya fi ma sauƙi wajen zunubi. Ko kuma ka ɗauki takobi ka sare mar wuya, ya fi maka alheri akan ka ce masa kafiri alhalin ba kafiri ba ne ba. To yanzu da Allah wanda ya san wannan hatsarin zai zo yana ta kafirta jama'a? Zai kafirta mutane ba. Haka dole mu dinga taka tsantsan wajen kafirta ƴan uwanmu musulmi. Wannan ya rufe ne da wannan nasiha saboda an kirgo abubuwan da suke warware menene musulunci guda 10 in ba ku manta ba. To she kuma yayi wa al'umma nasiha cewa fa tare da an ce abu kaza kafirci ne, sihiri kafirci ne, kau da kai daga addinin Allah kafirci ne, abin nan shirka kafirci ne, waye kafirci ne, ya lissafo su 10. Yace to mu yi hankali kuma wajen zartar da kafircin ga al'umma. Kafin a zartar a tsaya a yi keke da keke a tabbatar mutum ya aikata kuma ya tabbata. Kada ya zama yana da wani uzurin da ya sa haka ya aikata hakan, shi ma bai sani ba, kai ma baka sani ba, kawai ka ce marhi kafiri ne. A tsaya a bincika tukunna. Ina fata kuna fahimta. Yace dan haka in ba haka ba, wallahi kafirta hi ya abin wato ya fi maka sauƙi ka kashe shi akan ka kafirta shi. Sai yace me? Sai yace wa huwa min tariqati ahli albid'i ko wadhalali. Kafirta mutane yana daga cikin hanyar yan bid'a da batattu, shine hanyar kafirta mutane.
'Yan biɗa su suka fi saurin kafirta mutane, da kuma batattu waɗanda ba sa kan tafarkin daidai. Ina fata an fahimci magana. Allah ya shiryar da mu. Gaba ce mai muhimmanci, akwai bayanai da yawa akan ta, amma dole mu haƙura haka mu dakata a nan. Mu roƙi Allah abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa. Yasa kuke ga kullum muka yi karatu sai mu ce abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, Allah ya yafe mana. Saboda kayan ba kayan gidanku bane ai ko? Kayan gidan manzan Allah ne. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Duk yadda kake jin ka kai, wallahi dan kaɗan ka samu cikin ilimi, ba abun ma da ka samu. Saboda haka ka roki Allah ya karɓi dan abin da kai daidai, wanda ka kuskure ya yafe ma, sai a gama lafiya. Ko ba haka bane? Allah ya sa mu gama lafiya. Abin da muka yi daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko kuma ƙarancin bincike, Allah ya yafe mana da ni da ku baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.